Buhari ma ya faɗa haka, kuma ya zo ya huce ba abin da ya tsinana. Haka shi ma wannan ya zama kamar wani watan kamar wata ɗabi'a ce a cikin shugabannin APC tsakanin Buhari da Bola Tinubu. Yaudara kuma ba ta yiwuwa, ina gaya maka, saboda ba yanda za a yi ka zo ka ce watan za ka sai da garin taba babu kanwa, ba zai yiwu ba.
Sai an haɗa.
Sai an haɗa da kanwa sannan take ciwuwa. To don haka Bola Tinubu duk abin da zai gaya mutane ne, abin da nake gaya talakawa kullum, abin da nake gaya musu, wannan zaɓe na 2027 su shirya sha yanzu magani yanzu, su sa ƙuri'a, su fito ƙwansu da kwarkwatarsu, su fito zaɓen da ba a taɓa fitowa zaɓe irin wannan ba, amma su zaɓi gaskiya. Arewa Media Group tana gargaɗin su. Yanzu duk wani abin da yake faruwa, ai 'ya'yan talakawa ne suke faruwa, kuma 'ya'yan talakawan suke jefawa marasa shugabanni marasa adalci ƙuri'a, su zo su mai da 'ya'yansu 'yan daba. Mai dalilin da ba za su harkanta ba? Ba su da tunani, ba su da basira, ba su da ilimi, ba su da ma'amala ta zamantakewa. Haka kawai ku ringa zaɓen mutanen da bai cancanta ba. Inna rududu ana ba ku naira 1,000, 2,000. Wasu daga cikin matan aure ma saboda bakin jahilci sai ka jana cewa mai tsari. Tsarin fa shine wai taliyan nan ta banza da wofi, wai shine tsari. Banda lalacewar talaka ma, rashin wayewarsa, ƙidahumi, mara hangen nesa wasu daga cikin talakawa. Waɗannan mutane sun cije ku a ƙafa, sun cije ku a hannu, sun cafa maƙogwaronku, sun ciza, sun tauna. Kuna kakarin mutuwa ta talauci, ta zaman banza, babu aikin yi, babu sana'a. Sun kashe muku kasuwanci, sun ɗebe muku kuɗi, sun zama da kuɗin nasu, amma har yanzu tunaninku bai canza ba. Wannan wace irin al'umma muke da ita? Waɗanne irin ƙidahuman mutane muke da su a arewa? Dole ne arewa a tashi a haɗa kai, wallahi a ceci arewa. Waɗannan shugabannin da Allah ya ba dama na siyasa, billahi lazi ba za su ceci arewa ba, saboda ta kansu suke yi, daga su sai 'ya'yansu.
Duk irin ƙoƙarin da ake bayyana cewar sun
Idan sun samu biliyan 10 sai su zo su batar da biliyan 2, su yayyafa, su yayyafa, su yayyafa, biliyan 8 da su da 'ya'yansu ne. Kwangilar kirki 'ya'yan ake ba, kamfanonin su ne. Wannan wani irin al'umma ne? Yanzu idan ka ɗauko Abdullahi Umar Ganduje, shi ko yanzu ruwa ta sha, ‘ya'yansa suna cikin gwamnati, shi ma yana cikin gwamnati. Kuma ni